Kaga mutum ƙiri-ƙiri ya zo ya takura wa rayuwarka, wai lallai sai ka saida mai da mene, sai ka saida mai da Pi Network ɗinka, ko in ce sai ka saida mai da Pi coin ɗinka. To duk mutumin da kaga ya zo ya matsa ma, ya takura ma ka saida mai da Pi ɗinka, ko ka san kallon me yake ma? Wallahi kallon yankan rake yake ma. Wallahi ya raina ma wayo. Ai abin da san ce ya raina ma wayo ko, abin da zaka fara dubawa shine shi da ya zo ya matsa ma, ya ce ma ka takura, ya takura ma ka saida mai. To sai ka tunani, idan ka saida mai, bola zai je ya zubar da shi? A'a, koko a zai je ya watsa da kai? Ka san ba haka ba ne ba. Me zai da shi da ya takura ma? Ai a nan wannan zaka fara tunani, duk mutumin da ya zo ya ce ma, wane, sai da min da Pi coin ɗinka, ma'ana Pi Network ɗinka, to sai ka duba gani, a to wannan da yake can sai da mai da Pi ɗina, to me zai je yi da shi kenan? Kun gane? Abin nan fa mai daraja ne fa. Kuna ji fa aka ce wannan abin za a yi cross border da shi. Za a yi mene? Za a yi cross border. Bidiyon da na sa muku ranar da kuka ga ko Kalis yana magana, yana cewa wai zaka je kai verifying account ɗinka kan manta. Wannan shi ake kira AI. AI ne, ba mutum ba ne, ba mutum ba ne yake magana, mutum mutumi ne. Yawa, artificial intelligence kenan, shine yake magana. Kamar yadda nake magana nan, za a iya ɗauko hoton wani a sa da kuma murya ta, a sa hoton wani ko a yi wani waye, ko a ɗauko hoton wani, a ɗauki murya ta irin wannan, sai a je a jogana a can a rubuta mai abin da ake so ya faɗa, sai a sa. Kuma ba ni nake faɗa magana ba, amma za a ga fuska na da baki na yana magana, yana komi da komi. Amma ka duba da kyau, za ga ba mutum ba ne ba. So abin da nake so in jawo hankalin mutane, wannan Pi Network ɗin nan za a yi cross border da shi. Abin da ake nufi cross border, kai da kake ɗan Najeriya, in zaka sai kaya zaka tafi China, ba ka buƙatar ka canji dala, ba sai ka je ka nemi canji ba. A yanzu in kana so ka je China ka siyo kaya, sai ka nemi dala, ka tafi da dala. Idan zaka zo Germany ka sai kaya, sai ka nemi canjin dala ka zo da ita. Idan kana so ka je America ka sai kaya, sai ka tafi da dala. Idan zaka tafi Saudiya ko Dubai ka sai kaya, sai ka sai dala. Kun gane? To ita dala ita ake cross border da ita a yanzu duk duniya. To amma yanzu kuma Pi Network, wannan shekarar da muke ciki na 2025, watan March 14 za a yi launching. Idan aka yi launching, za a ba kowa dama, za ka tafi China ka je ka so duk abin da kake buƙata, motoci ne ko mashina ne ko ma menene, za ka je ka so su ka kawo su Nigeria. Da Pi ɗinka za ka biya, ba da dala ba, da Pi Network za ka biya. Haka in kana so ka zo nan Germany ka sai motoci, tunda kun san Germany da masana motoci, so za ka zo Germany ka zo ka sai motoci da Pi coin ɗinka. Yawa, ni da nake nan, ni ina Europe, duk wani dan Pi da ka sani, in kai dan mining ne, ina nan Europe, ni ne zan zama ambassador. Duk wani abin da kake buƙata, mun san gari ba inda mu sani ba. So wannan ba matsala ba ne ba. So abin da nake so in ji hankalinka, kakka yadda wani ya zo ya ma wayo. Hajiya, kakka yadda wani ya ma wayo ya ce wai ka sai da mai da Pi ɗinka, ita takura ma har sai ka je ka sai da mai akan naira 2,000 ko 1,000 ko ma nawa ne kaka sai da mai. Ka aje abinka har zuwa lokacin da za yi cross border. Wannan cross border din, Pi Network ɗinka shine a lokacin ya zama an yi live ɗin, wallet ɗinka ta zama live. Ka gane? Zaka iya siyayyan duk abin da kake buƙata, kuma duk ƙwaya ɗaya yana kan farashin value ɗinsa shine dala 314,000, dala 314,000. Wancan lokacin shekara 5 muna ta faɗa, mutane suna ganin ƙarya ne. So su daman masu Pi sun ce mu za mu yi wa kayan mu kuɗi, kuma mun mai kuɗi duk duniya, ba fa 'yan Najeriya ba. Kaɗan Najeriya ma ba a magana ka, tunda bai ka taɓa fitowa ka saida akan farashin dala 314,000. To duk duniya akan wannan abin ake siya. Za ga mutum ya je ya sai mota, za ga an sa mata nawa, farashin nawa, a za ga 0.0000 a 1 ko 3 na Pi. Ka gane? Har zuwa 00, har zuwa 0.000000001 za ka iya transaction da shi na Pi Network. Kun gane? Yanzu a dala ko ba zai yiwu ba, amma yanzu shi Pi ya zo da wani salo ne. Bari in baka misali, kai a misali, kai da ma ka iya yarda da Pi Network, kake ganin ai lamba ne, ai ba zai yiwu ba, lamba ne. To bari in baka misali, wayanda suka iya yarda da banki, an tafi an ba su ko ba a tafi an ba su ba? Ku ce mu an tafi an ba su. Akwai wanda har yanzu bai taba kai kuɗin shi banki ba, yanzu an tafi an bar shi. Bankuna da kuke gani sun zama traditional bank, sun zama all modern, an daina maganar su. Kai da kuɗin ka za ka kai banki, amma za ka zo na ka je karɓa a ce babu, ku ta rigima a ce babu, sai ka bi layi. Kai da kuɗin ka za ka je kana bin layi. Wanne za ka ji? Neman kuɗi za ka je ka sha wahala kai layi, a'a, ko wadan karɓar kuɗin ka da ka ba da ajiya? So mun shigo duniya, kuɗin takarda shekarar su 100 a duniya. Wasu ma sun ce 130, wasu ce 110, wasu ce ma 140 a duniya. Ba a taɓa samun kuɗin da ya daɗewa da kuɗin nan namu da muke kashe yanzu na takarda ba, suka yi daɗewa, suka kai daɗewarsu ba. So kuɗin takarda lokacin su ya wuce yanzu, daga lokacin da aka yi launching ɗin Pi. So za ku ga muna ta kawo mining da yawa da yawa da yawa da yawa. To wannan mining da kuke ganin suna ɗaya daga cikin kamar irin su Star Network, B Network, Pi Network shine na farko da aka fara yi a waya. Sai irin su Bee Network, Star Network, One Network da su suna nan da yawa. Su wa'annan minukan in ma ka yi su, ka je ka dawo da account ɗinka, ka je ka KYC. In ma baka yi ba, to kai ka sani. Wanda yake so, ko yanzu kana da dama, kana so zaka buɗe Pi Network ko Bee Network, zaka iya buɗewa. Idan kana so ka buɗe a Pi Network, ka tafi cikin Play Store a waya ka rubuta Pi, sai ka bada gap, sai ka sa Network. To za ka gan shi, sai ka downloading ɗinsa. In kai downloading, za ka sa lambar wayarka, sunanka da ke cikin ID card, lambar wayarka da kuma ƙasarka. Ka tabbatar sunan da zaka sa, shekarunka, wanda yake kan ID card da shi zaka yi amfani. Idan su tambaye ka invitation code, waye gayyace ka, sai ka sa wannan sunan, Cizo One Germany. Me za ka sa? Cizo One Germany, suna a haɗe, da suna da namba da Germany duka haɗe za ka sa. Kana sawa za su baka ƙwaya ɗaya. Idan baka sa ba, za ka fara da kan zero ne, za ka daɗe kafin ka samu ka tara Pi. Ka gane? To a yanzu baka lokaci bai kure ba. Idan kuma kana so ka buɗe Bee Network, me za ka yi? Shi ma ka je cikin Play Store ka rubuta B, sai ka B B double E, sai ka bada gap, sai ka sa Network, B Network. Wannan kudan zuma kenan. So shi ma za ka download ɗin shi a cikin Play Store. Za su tambaye ka, shi ma akwai inda za ta tambaye ka waye gayyace ka, invitation code, sai ka rubuta Cizo 12 a haɗe, Cizo 12, ma'ana Cizo 12. Idan kuma za ka buɗe Star Network ne, shi ma a Facebook ka je ka rubuta, za ga ka rubuta Star, sai ka sa Network a gefe, za ga Cizo. Za ga in ka rubuta suna na kai search, za ga gani a page ina na face ɗin shi akan Facebook. Za ka iya following ina akan Facebook don samun update. Na ajiye muku kuma link a wannan bidiyon da kuke gani, zan ajiye muku link na Telegram. Duk wanda yake so ka koyi harkar nan kuma bana ba ko ba sai ka biya ba, kyauta ne bisa amana. So zan ajiye muku link na Telegram group ɗina, sai ka je ka yi joining na group ɗina akan Facebook, ko a ƙasan comment ɗin nan kai copy, sai ka je Facebook, ka je cikin WhatsApp ɗinka kai paste ɗin wannan link ɗin. In kai paste, to zai buɗe maka, zai buɗe, sai ka danna, sai ka join ɗin Telegram group ɗina. Kun gane? So ina mai jawo hankalinka, idan ka san cewa kana cikin harkar nan, ka yi ƙoƙari ka mai da hankali. Mutane da yawa ana ƙwace musu waya, wani kuma zai ɗauki waya shi sai da email ɗin shi yana kai kayi gwari. Idan zaka rabu da wayarka, yi ƙoƙari kai ka sauke email ɗin da ke kan waya. In ba haka ba, wanda ya ka saida ma zai iya zuwa ya kwashe maka kuɗinka da komi naka. Kakka yadda wani ya sace maka wayarka. Idan aka sace ma waya, za a iya zuwa a kwashe ma Pi ɗinka. Kun gane? Ko a kwashe maka kuɗinka na banki, ko ma wani menene. Ina ƙara jawo hankalin mutane, akwai wani abu da ya fito sabo da ake zuwa ake tura mutum link a ce ka je kai connecting da wannan ɗinka, da WhatsApp ɗinka. Idan kai wannan abin, to ka tabbata zaka wayi gari WhatsApp sun yi blocking ɗinka. Su kuma wanda suka yi ma wannan abin, aka yi blocking ɗinka, za ga an je an shiga bankin ka, an satan ma kuɗi, ko kuma an kwashe maka Pi ɗinka da Sidranka. Kun gane? Sannan akwai wani da suke yawo cewa wai Sidra wai za su yi launching PS January. Duk ƙarya ne fa. Duk ku daina bibiya irin wannan mutanen. Mutum kawai yana so ya yi suna ne zai zo taimako ƙarya. Ku jira, kuna zaune za ku kawo muku labarin cewa Sidra an yi mainnet, je kai abu kaza, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi. Shi yasa nake cewa ka je kai join cikin Telegram ɗina, a nan nake bada update. Kun gane? Sannan akwai masu fakewa suna zuwa suna kawo abubuwa na ƙarya, kamar irin su PiTube da ake ta talla. Ba fa crypto bane ba fa. Domin wani an gudan mai da kuɗi a irin su Alpha ɗin nan, sai mutum ya ce ai na sa kuɗi na Cizo a crypto ɗin nan da kake talla, an gudan man da kuɗi. A'a, dakata, wannan ba crypto bane ba. Wannan shi ake kira platform ne. Wannan abu ne na cuta. Zaka je ka sa kuɗinka, kai ma ka sa. In na sa kuɗi na, wani ma ya sa. To kuɗi na da na sa na farko shi za ɗauka a ba wanda zai zo. Ka gane? A ba wancan, a ba wancan. Kai da ka zo a ƙarshe sai su gudu da kuɗinka. Ni da aka bani na farko na kamar na jawo ku ne. Ka gane? Kamar kifi ne a sa mai tana. Ka gane? Sai kun shigo sai a kwashe kuɗin, sai a ruga da gudu. To dan haka mutum idan kunne ya ji, ganga jiki ya tsira. Pi Network ba a sasatan mutum kuɗi. Bee Network, duk irin abin da muke talla, ba crypto ba, abu bane na cuta. Kun gane? Crypto daban, platform daban. Su ne wancan da ake cutar mutane. Sai mutum ya ce ya sa kuɗi. Duk abin da za a ce zo ka sa kuɗi, za ka dinga samun kuɗi, ƙarya ne. Kakka kuskure kai wannan gangancin. Kun gane ko? So don haka jama'a, a share ɗin bidiyon nan domin ƴan uwa su gani su amfana. Idan ka san baka KYC na Pi Network ba, ka je kai KYC. Ina kiran ka da babban murya. In baka yi KYC ba, ka je kai KYC, kai migration. Kar ka bari wani ya ga passphrase ɗinka. Passphrase ɗinka idan mutum ya gani a wayarsa, zai zuba ya shiga account ɗinka na Pi ɗinka ya kwashe maka kuɗinka. Sauran kwana nawa a yi launching ɗin Pi? Ku ce min sauran wata 2 da 'yan kwanaki ko watan March. Dan haka ka dage, kai ƙoƙari kai KYC. In kai KYC kuma, ka adana passphrase ɗinka, wannan harfin guda 24, ka ɓoye su.